To fa jama'a, fa an shiga sabon yaƙi fa. Wani kalar yaƙi ake shiga daban yanzu haka. Tunda ake yaƙin nan ban taɓa jin shugaban ƙasar Iran ya fito yayi magana ba sai yanzu. Kun san supreme leader daban, shugaban ƙasa daban. Ayatollah shine supreme leader. To abin yana nufin shugaban ƙasa ma a ƙarƙashin Ayatollah yake. Kun gane? To yanzu abin da nake gaya muku, shi shugaban ƙasar ya fito yayi magana, ya ce yanzu za su canja salon yaƙi. Irin yaƙin da suke yi a baya yanzu za su canja shi gabaki ɗayansa. Kuma ya ƙara jaddada yake cewa irin makaman da suka yi amfani da su yanzu sun ƙare, tsofaffin makaman su waɗanda irin jagarabul makamai ne waɗanda ana ganin ma ba wani abu suke yi na kirki ba. Sai shi ne yake cewa yanzu za su yi amfani da wata technology. Kuma dama kusan dama sun gaya mana tuntuni a baya, muna kawo muku labarin cewa ai Iran tana amfani da tsofaffin makamanta, makamanta da take amfani da su outdated ne, duk ba a yayin su yanzu. Kurin dai tana ɗan yin su ne tana lallaɓa da su. Waɗanda take da su updated sababbi waɗanda suke da mugun hatsari ba ta fara amfani da su ba. Shi ne shugaban ƙasa yake cewa to yanzu sun canza salon yaƙi, za su fara amfani da manya-manyan makamai masu mugun hatsari wanda za su yi fata-fata da mutane. Kun gane irin illar da za su yi wa Tel Aviv yanzu nan gaba ma ba mu sani ba. Inda yake ƙara jaddada yake cewa fa yanzu duk ƙasashen da suke tallafawa Amurka da Iran to za su shiga cikin hatsari. Ma'ana yanzu a shakin da ake kai wa ƙasar Saudiya, Bahrain, Jordan, ina ne UAE, duk ba za a daina kai musu ba in dai ba su daina haɗa kai da Yahudawa ba da Amurka ana cigaba da kai musu hari. Sun ce ita kuma Tel Aviv ma yanzu ta fara ganin lugudan wuta. Dan a jiya ma da nake gaya muku, Tel Aviv ce ta dinga yi da wuta. Ina gaya muku in irin makamai ake harbowa, irin cluster ammunition da an harbo sai su tarwatse. Wuf! Irin da an harbo su kurin sai sun zama kamar guda 30 haka fa. Babu wani irin interceptor, babu wani irin makami da zai iya tunkarar wannan makamin da ka ya fashe ya je tunkare shi ce zai tarwatsa shi. Wallahi ko ka bi shi sai dai ka je ka dawo, ba wanda za ka samu. To irin wannan makaman Iran ta dinga amfani da su jiya a daren jiya, yadda ta sa Tel Aviv ta zama jajawur. Allah jama'a, ku follow ɗin YouTube channel ɗina mai suna Habibus TV. Zan ajiye muku link a comment section da Allah. Ina son kai followers, ina son kai subscribers 1000 ne.